Masu sauraro, a yau muna ɗauke da wasu labarai masu matuƙar tayar da hankali, inda takaddama tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila ta ɗauki wani sabon salo. Daga ikirarin masana'antar tsaron Iran na haɓaka ƙera makamai masu linzami ninki uku duk da hare-haren da aka kai musu, har zuwa sake jaddada gagarumin tukuicin dala 60,000 ga duk wanda ya kamo ko ya kashe sojan Amurka. Amma kafin mu tsunduma cikin rahoton, akwai wani shahararren kamfani mai suna MI Real Estate da ya kawo muku damar mallakar fili a wani wuri na musamman da ke Langel Ɗiɗi kusa da Janguza a jihar Kano, a sabuwar Abuja Estate. A wannan wuri za ku iya mallakar fili 40 by 40 da fara biyan deposit ɗin naira 200,000 kacal, sannan daga baya ku riƙa biyan naira 100,000 har tsawon watanni 27. Sannan za ku iya mallakar wanda bai kai shi ba 20 by 40 da fara biyan naira 100,000 kacal, sannan daga baya ku riƙa biyan naira 50,000 50 tsawon watanni 27. Lokaci kuɗi ne, in ji Bahaushe. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Ku kira waɗannan lambobi domin yin booking. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Shin masu sauraro, hare-haren Amurka da Isra'ila sun gaza cimma manufarsu a Iran ne? Masu sauraro, mun fara da wannan tambayar ne sakamakon wani gagarumin ikirari da Iran ta na cewa rundunarta ta soji tana nan daram, babu abin da ya same ta, kuma ma a shirye take ta mayar da martani. Wanda wannan sabon ikirarin ya saba wa bayanan Amurka da Isra'ila na cewa sun yi wa ƙarfin sojin Iran mummunar barna. Kakakin ma'aikatar tsaron Iran, Brigadier General Reza Talayini, ya yi ikirarin cewa samar da wasu muhimman kayayyakin tsaro da na soji ya ƙaru da ninki uku fiye da lokacin yaƙin kwanaki 40. A lokacin da yake magana da wani shiri na musamman da ake watsawa a talabijin, Talaei-Nik ya bayyana abin da ya kira rawar da hukumomin kula da kayayyakin aiki ta sojin Iran ke takawa wajen ƙarfafa ƙarfin ƙasar da kuma na soji. Sannan ya siffanta ƙasar a matsayin ƙasar da ta tsaya tsayin daka wajen tunkarar matsin lamba da ƙasashen waje. Ya kuma ce a yanzu amsar da Iran ke da ita ga duk wata barazanar ƙasashen waje mai sauƙi ce: mai da martani har sai maƙiyi ya ji da ma bai kawo hari ba. Sannan ya yi ikirarin cewa masana'antar tsaron Iran ta samu ci gaba sosai idan aka kwatanta da yaƙin shekaru 8 da suka yi da Iraki a shekarun 1980. Ya kuma ce a yanzu ɗaya daga cikin manyan siffofin masana'antar mu ta tsaro a yanzu shine sauri da kuma ƙwarewa wajen ƙera kayayyakin tsaro. Ma'ana dai, a yayin da Iran ke amfani da kayayyakin da ake ƙerawa, a lokaci guda kuma ana ci gaba da ƙera sabbi daga masana'antu. Talaei-Nik ya ci gaba da cewa a cikin shekarar da ta gabata kaɗai, daga watan Yulin bara zuwa watan Yulin wannan shekarar, musamman bayan kwanaki 12 na yaƙin da aka yi da Iran, karuwar da aka samu na kera kayayyakin tsaro a lokacin yaƙin baya-bayan nan na Amurka da Isra'ila ya nuna muhimmancin samun ɗorewar tsarin kera kayayyaki a cikin al'amuran ƙasar Iran. Sannan masu sauraro, duk da ikirarin da Trump da kuma Netanyahu suka yi na cewa sun samu karuwar ƙarin kera makamai, kayayyakin aiki da harsashai ya ninka sau biyu a cikin shekarar da ta gabata, a yanzu Tehran na danganta wannan karuwar nata kai tsaye da abin da ta kira gazawar abokan gabarta. A cewar Talaei-Nik, ikon maye gurbin makamai da kayayyakin aikin soja cikin gaggawa na ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka kawo abin da ya bayyana a matsayin jerin gazawa a yunkurin ƙaddamar da yaƙi a kan Iran. Wanda masu sauraro, wannan sabon ikirari na zuwa ne a daidai lokacin da sabuwar takaddama ta sake barkewa tsakanin Washington da Tehran. Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hare-hare kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu. Daga nan sai Iran ta mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami da jirage marasa matuka, inda ta auka wa Isra'ila da sansanonin Amurka da kuma muradunta a faɗin Gabas Tsakiya. Daga bisani an tsagaita wuta a ranar 7 ga watan Afrilu. Sannan a ranar 18 ga watan Yuni, shugabannin Iran da na Amurka suka sanya hannu kan wata takardar fahimtar juna da nufin kawo ƙarshen rikicin da kuma fara aikin diplomasiya na kwanaki 60 don warware saɓanin da ke tsakaninsu. Amma yanzu wannan ƙofar diplomasiyyar ta riga ta rufe. A ranar 17 ga watan wannan Ogos ɗin wa'adin tsagaita wutar na kwanaki 60 ya ƙare a hukumance ba tare da an cimma matsaya ta diplomasiya ba. Kuma yayin da tattaunawar ta gaza cimma nasara, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar tsauraran matakan tattalin arziki kan Iran, haɗi da ƙasashen da ke ci gaba da taimakawa Iran domin gudanar da kasuwancinta. A yanzu Iran tana aikewa da nata saƙon. Tehran na cewa hare-haren ba su durkusar da masana'antunta na tsaro ba, balma akasin haka ne ya faru. Sai dai masu sauraro, a yau babban hafsin sojin Iran, wato Amir Hatami, ya sake maimaita bayar da tukuncin dala 30,000 ga duk wanda ya kashe ko ya kawo sojan Amurka, inda ya ninka ladan wannan kuɗi zuwa dala 60,000 idan mace ce ta gudanar da wannan aikin. Wannan shawarar na zuwa ne a daidai lokacin da takaddama tsakanin Tehran da Washington ke ci gaba da kama. Duk da cewa a yanzu babu dakarun Amurka a cikin ƙasar Iran, sai dai kamfanin dillancin labarai na IRNA na gwamnatin Iran ya ce Hatami ya sake bullo da wannan sabon shirin ne bayan samun ɗumbin bukatu daga mutanen da ke son shiga cikin wannan aikin. Ya sake maimaita cewa duk wanda ya kamo ko ya kashe sannan ya miƙa wa jami'an Iran yana da tukwicin dala 30,000 ko kuma toman biliyan 5 na ƙasar Iran. Ya kara da cewa idan har mace ce ta aiwatar da wannan aikin, to za a ninka mata riɓi biyu. Sai dai Hatami bai bayyana ko yaushe ko kuma a wanne irin yanayi za a iya gudanar da wannan aikin ba. Sai dai a gefe guda, shi ma kakakin sojojin Iran, wato Brigadier Janar Akraminia, ya ce rikicin na baya-bayan nan ya tona asirin ƙiyayyar da abokan gaba ke wa ƙasar Iran. Sannan ya kafa hujja da cewa wannan wasu alamomi ne na taɓarɓarewar ƙarfin sojojin Amurka a fili, kuma Iran ta wayar da ƙasashe da yawa ta fuskar siyasar ƙasa da ƙasa. Akraminia ya ci gaba da gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na cin zarafi ga Iran babu shakka zai fuskanci martani cikin hanzari wanda zai zama mafi muni fiye da wanda aka taɓa gani a baya. A taƙaice dai, waɗannan kalaman sojojin Iran ɗin na nuni da cewa Iran na ci gaba da ɗaukar wani sabon salon fito na fito ga kalaman shugaban Amurka Donald Trump, inda shugaban na Amurka ke ƙara jaddada cewa batun ɗaukar matakin soji kan Iran na nan daram akan teburi, duk da cewa Washington ta fi karkatar da alakarta wajen sauraron matsin lambar tattalin arziki kan Tehran a yanzu. Ku ɗan saurari wannan. Bayan da aka yi wa Trump tambaya, shin za ku ƙara amfani da ƙarfin soja a kan Iran ne? Sai ya ce, a'a, sam ba haka ba ne. Wannan na nufin cewa muna kallon abin da ke faruwa ne kawai. Ba su da kuɗi, ba su da rundunar sojojin ruwa, ba su da dakarun sojin sama, ba sa biyan sojojinsu, ba sa biyan 'yan sandansu, suna fama da hauhawar farashin kayayyaki har kashi 350. Za mu sanya musu ido ne mu ga yadda abin zai kaya. Kuma muna da cikakken iko da iyakokin kamar yadda kuka sani. Muna da cikakken iko idan kuka kalli yadda muka yi musu ƙawanya. Muna da cikakken iko a duka yankin da ya shafi Hormuz. Kuma hakan ya haɗa har da dukkanin yankunan da ke ciki na ƙasa da ƙasa. Don haka suna da matuƙar sha'awar yin yarjejeniya. Amma a ganina ba su shirya yarjejeniyar ba tukunna. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa. Ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana.
Duk na waɗannan device ɗin kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kakka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.